Domin samun shirye-shiryenmu akai-akai, ziyarci Zinariya Hausa TV da ke kan YouTube. Sannan ka yi subscribe, ka danna ƙararrawa ƙilin.
A duniya inda ranka dole za ka sha kallo. A duniya akwai gwagwarmaya, sannan kuma akwai fama.
Yeah, we are in the GRA. Yes. Control room. Yes, over. Connect me with Scorpion. Okay. Yes, over. Scorpion. How many seconds ahead? Yeah, we are in the GRA. Okay, 15 seconds. Okay. The location is GRA 191. Okay. It's okay. Over. You, you. Follow. Guys, move. Come on. Kana motsi fasa maka kai a bale. Yau ce ranar ka ta ƙarshe. Dama na yi alƙawari sai ka zo hannuna, kuma ga ka a hannu. Ka motsa ka tashi daga aiki, sai wani ba kai ba.
Very good. Mun samu location ɗin.
Take order, ku kula da shi, ku kama shi, ku daure shi. Hello?
Hello, sir. Mun samu breach of security, sir.
Yanzu haka?
Yes, sir. Wani yana bibiyan coordinate ɗin da nake kansa yanzu haka. Yes, sir. He's tracking the same thing I'm tracking, sir. Sir, I think it's 30 meter from where he is, sir.
30 meters, 30 meters, 30 meters. 30 meters.
Wancan coordinate ɗin ki tsaya kan wancan, ni bari in tura masa wancan.
In ba sai an biya ni ba, Allah ya tsina. Wannan ai jahilci ne, ya za ka yi kana tafiya kana waya kuma? Wai a filin barka koyi motar?
Dan amma barna shi ne ka riga gaya mana bakan magana.
Kuna da kwano, ni ma kwano ne da ni, ya za ku taɓa mun kwano?
Na bi ka cin kai fa.
Wallahi na fi ka da tun ƙwaƙwalwa. Bari ka jin gama, billahi allazi la ilaha illa huwa, in ba sai an biya ni ba, Allah ya tsina.
Ni kake gaya wannan magana?
An gaya ma.
Kai, ka ƙara buga motan nan sai na sumar da kai na ga me za a yi.
Wallahi ƙarya ne, bari ka ji in gaya ma, batu na tankila babu lawisi wallahi. In ji dan galawi lala ya ce wayan mutum.
Kowai dan galilu wa ƙarya ne.
Kai dan butu-butu. Uwarka.
Tana gida, amma wallahi sai an biya ni. Na gaya ma wallahi sai an biya ni. Kar ka taɓa ni, na rantse da girman Allah kar ka taɓa ni.
Na sumar da kai na ga abin da za a yi, wanda kake takama da shi ya zo na
Ka cimar mana.
Bari ka jin gaya ma wallahi.
Kai, kai, mun fi ka rashin kunya.
In ba
Dole sai mun ci zarafin wannan. Dole sai mun ci zarafin.
Billahi allazi la ilaha illa huwa sai an biya ni. An isa, an isa, dan gasa ne ni ba.
Wallahi sai mun saka
Dan gasa ne ni ba.
Wallahi mu ba yan kasa ba ne ba.
Dan gasa ne ni, in ba sai an biya ni ba Allah ya tsina.
Wallahi ba za a biya ka. Ba wanda ya isa ya magana nan.
Muka san wahala, wallahi sai an biya ni. Ke wallahi in ba sai an biya ni ba, Allah ya tsina.
Wannan magana? Kai, na fi ka rashin kunya, mun fi ka cin kai. Yau dole karate a wuyana.
A warwasa tsaya. Ka sa shi a butu mana.
Aba wallahi ƙarya ne.
Ya haka, ya gyabe.
Yaron malam.
Ya haka. Kai, menene kake ce mutane yi?
Kaga mun taho muka yi kilashin kawai suka dakan mun a daidaita. Ina fama yau wallahi ba abin da na ci, ba abin da ne amma.
To ka shiru mana.
Dakata. Nawa ne kuɗin gyaran babarin naka?
5,000.
Da gida ka ƙyale shi, ba za a biya kuɗin nan ba. Ya mana rashin da karate a wuyana yanzu.
Ka ji dan bulin ciki.
Ni kike ce dan bakin ciki?
An gaya ma.
Dauke ka tafi.
Kar ka taba mu, kar ka taba mu, kar ka taba mu.
Kai kuma uwar me za ka yi da kuɗin? Allah malam ba shi.
Abba ba shi da Allah.
Cika.
Abba.
Cika in baka.
Na gaya ma muna To ban.
Cika in baka. Cika in baka.
An ji in ba yana sa ma kafi ba Allah ya
Kai.
Normal ne, ba wani abu. An mu damu abba ya. Gabe ya.
Me ya faru?
Wani ɗan wahalan ne.
Me ya aka yi?
Ya gaba da wani na.
Mashin ɗin da ka zo da shi?
Wai yanzu yanzu a nan?
Wai an wanke babur ɗinka? Yanzu yanzu nan zuwanka? Ba mutum.
An dangale?
A nan gurin.
Tuma bura uba.
A mu bi mu shiga mota, a'a tsaya.
Kar ku damu, ku ƙyale shi kawai. Shi ma ya je ya siyar ko sigari ya shi.
Mashin ɗin?
Kwarai kuwa. Kar ku damu da Allah, normal ne.
Ina za ka yi?
Ni kawai ina kuka yi?
Shiga gidan.
Kawai koma ina ne mu je sai mu rage ma hanya.
Eh, na yadda ba wai siya ne ban ba, amma ina son ka cire min. Ina mai baku haƙuri, ko da yake na garan ku ya ɓaci sosai. Akwai 'yan business da nake a waje ne, abin yake neman ya lalace, shi sa hankali na ya tashi. Ina ƙoƙarin yadda zan ɗinke barakan ne. Yanzu ma ba yadda na iya haka, dole yanzu sai na tashi na koma gida. Ina ba da haƙuri akan abin da ya faru. Yanzu kayan abin da na samu a bani, Sai in yi magana ta kuɗin ko? A nuna min kayan.
Kaya sun haɗu, amma ba duka bane a nan. Magatakarda.
Sarki.
Ka haɗo sauran kayan baki ɗaya?
Sun samu.
Kilo nawa ne?
Kilo 12 ne, sarki.
To kaji, kilo 12 ne.
To shikenan, ku ba da account ɗin ku sai muku transfer.
Ba ma karɓan transfer.
Ok, ba za ka karɓi transfer ba?
Kaga, haka tsarin business ɗin yake. Idan kuma ba za ka iya business da mu ba, za ka iya tafiya.
To ina ji, ba transfer ɗin, shikenan, za ka karɓi dala?
Za mu karɓa idan mun san ingancinta, ba jabu ba ce.
Daga banki ma zan je in baka, ka haɗa ni da magatakardar mu je banki in ciro kuɗin a gabansa in bashi kayan yana hannun shi, sannan shi kuma ya bani kayan bayan na bashi kuɗin. Yanzu ina kayan suke?
Kaya sun haɗu ai. Ga kaɗan daga cikinsu.
Islamic medicine.
Maganinmu da yardar wanda ya
Alhamdulillah, yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Allah, muna ƙara gode maka bisa irin nasarorin da muke samu wajen warkar da cututtukan al'umma. Alhamdulillahi, al'ummar jihar Yobe masu albarka, ni Malam Abdullahi Alhikima, shugaban cibiyar bada magani na addinin Musulunci na Alhikima, zan zo cikin garin Damaturu da izinin Allah ranar 27 ga watan 7, insha Allahu Rabbi, zuwa ranar 7 ga watan 8 zan gudanar da aiki a cikin garin Damaturu da izinin Ubangiji. Bayan mun gama aiki a cikin garin Damaturu, insha Allahu za mu tafi jihar Borno cikin garin Maiduguri. Zan fara aiki ni da kaina a wannan gari mai albarka ranar 10 ga watan 8 zuwa ranar 17 ga watan 8 a nan Gomari Airport kan hanyar Damaturu, insha Allahu Rabbi, da izinin Allah. Allahu daga nan kuma zan dawo cikin jihar Yobe cikin garin Potiskum, inda za mu fara aiki ranar 20 ga watan 8 har zuwa 27 ga watan 8 a cikin garin Potiskum, a nan layin police station, layin Jujun Osi, a nan cikin garin Potiskum da izinin Allah. Bayan mun gama da Potiskum da izinin Ubangiji, za mu tafi cikin garin Gashuwa na jihar Yobe ranar 30 ga watan 8 za mu fara aiki da izinin Allah har zuwa ranar 7 ga watan 9 na wannan shekara da muke ciki, insha Allahu Rabbi, kamar yadda muka faɗa wa al'umma.
Za a neme ka domin a nemi jari mai ƙarfi a sa a hannunka wanda za ka zo ka bunƙasa wannan tafiya taka domin matasanmu su samu abin yi ba tare sun dogaro da gwamnati ba. Wannan Saka da ka zo da shi, insha Allah za ka ga sakayyar da za mu maka.
Saka da alkhairi.
MM Haruna English Academy. Shahararriyar makarantar nan wata ta yi fice wajen koyar da ingantaccen turanci da adabi a sauƙaƙe, wato MM Haruna English Academy, sun fara ɗaukar sabbin ɗalibai masu koyon karatu da rubutu ko ɗaliban secondary schools, IJMB, diploma, NCE degree, ko ma'aikata masu son koyon turanci ko ƙara inganta turancinsu da literature ga maza har da mata. Kayan karatu da rubutu kyauta ne ga ɗaliban makarantar, suna da kayan karatu na zamani. Za ku iya samun fam da yin rajista ne kaɗai a makarantar MM Haruna English Academy kusa da makarantar CAS akan titin Airport Road, Kano. Ana samun su kullum daga safe zuwa yamma. Ga waɗanda suke garuruwan da ƙasashen da suke nesa kuma za su iya yin MM Haruna English Academy ta hanyar online a danna www.mmharuna.com. Domin ƙarin bayani a kira 08036280870.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, mai cibiyar maganin musulunci na Kashful Alil. Cibiyar mu ta Kashful Alil a shirye muke tsab domin zaƙulo ingantattun itatuwa daga cikin littattafan musulunci domin haɗa magunguna ingantattu akan kowace irin larura.
Ina magidanta?
Masu fama da matsalolin mazaƙuta kamar rashin ƙarfi, saurin inzali tare da ƙanƙancewar mazaƙuta.
Cibiyar Kashful Alil sun ƙware wajen haɗa magunguna na matsalolin rashin aihuwa.
Sannan al'umma da dama sun amsa kuma sun samu biyan buƙata 100%.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, wato HIV, muna ba da magani kuma ana warkewa gaba ɗaya daga cutar, insha Allah.
Ina waɗanda suke aikata istimna'i, wato biya wa kansu buƙata, hakan yana hana haihuwa tare da haifar da matsaloli guda 20 a jikin ɗan adam.
Ina masu fama da ciwon zuciya ko cutar hawan jini ko ciwon sikila, duka muna ba da magani.
Ƙarƙashin cibiyarmu ta Kashful Alil mun tanaji ingantattun magunguna domin ƙona matsalar aljanu, iska, sihiri ko sammu. Ko aiki aka maka, muna warwarewa da yardan Allah. Za ku same mu a babban hedikwatar mu da ke Maiduguri, babban layi, daidai gefen masallacin Yarobawa.
Saman bene, shago mai namba 1.
Sannan a jihar Kano muna ƙarshen gidan zu, cikin tsohuwar tasha, daidai Outpost Police Station.
A birnin tarayyar Abuja muna Kuje, titin Union Home, PND Plaza.
A jihar Gombe muna nan daidai gadon Malale, Birot, cikin Ummi Plaza.
Sannan a jihar Kaduna muna Rigasa Dattawa, cikin Musayyab Plaza. A jamhuriyar Nijar muna babban kasuwan Maradi, kallacin tsohuwar likitan Maka, Grand Marche de Maradi. Sannan cibiyarmu ta Kashful Alil a shirye muke tsab domin tura magunguna a duk inda kuke a faɗin duniya.
Duniya a duniya ne. A duniya ne.
Lokacin bikin aure lokaci ne na ƙura a dakar ado, lokaci ne na fitar da sabon samfurin ɗinki, kuma lokaci ne na ziyartar shagunan Shehu Ɗan Ƙwarai Investment. Tabɗijan idan ana dara fidda uwa ake, kaci babban lamba, wanka iya wanka, kima iya kima. Mata masu ji da kansu sun hallara, kaloli sun yi ɗinkunan su sun ɗinku, kaya kuma sun bi jiki sun zauna.
Ƙawata, ƙawata. Kin gigita ni da irin suturin da kika dinga sakawa tun daga ranar pre-wedding pictures ɗinku har zuwa yau. Mutanen gari sai magana ku suke yi, mu ma ya za a yi in mun sana mai dinga ɗaukar hankali haka?
Hanya ɗaya ce, ƙawata. Rabu da 'yan kayi na ki tafi kai tsaye zuwa ga shagon Shehu Dan Ƙwarai Investment idan buƙatar irin haka ya tashi.
Sarki goma zamani goma, babu mujadala, tabbas Shehu Dan Ƙwarai Investment su ne kat a wajen ƙurewa ado gudu. Raba kanka da 'yan kalan dangi masu cewa daga shagon Shehu Dan Ƙwarai Investment suke. Tafi kanka tsaye zuwa ga shagon Shehu Dan Ƙwarai Investment waɗanda suke cikin kasuwar Kantin Kwari a cikin shaguna masu lamba kamar haka.
Tafi kai tsaye zuwa ga shagunan su da ke Ibrahim Taiwo, gidan Ahmadu Dan Tata, opposite Isiyaka Rabi'u, shago mai lamba 1, lamba 2, lamba 3 da lamba 4, da wani reshen da ke kan titin Plaza, gidan Ashana, shago mai lamba 12 kusa da UBA Bank, sai wani da ke kan titin IBB, gidan Rufai Motor, shago mai lamba 1, lamba 2, lamba 3 da lamba 4, da wani reshen shi ma da ke lamba 33 Unity Road, gidan TM Yola, shago mai lamba 1, lamba 2 da lamba 3 a kasuwar Kantin Kwari, sai babban kantin su da ke kan titin IBB, gidan shanu bayan Sani Abacha Stadium, shago mai lamba 1, lamba 2, lamba 3, lamba 4, lamba 5 da lamba 6. Shehu Dan Ƙwarai Investment, saye da gaskiya, sayarwa da gaskiya.
Duniya a duniya ne. A duniya ne.
Ka je ka canja, sai ku tafi bankin da shi. Ka tabbatar da kuɗin ingantattu ne.
An gama, sarki.
Na gode, sarki. Na gode, thank you. Na gode da karamci.
Ku duka, ku kira ni sarki, ku so ni, ku duka, za ku samu sauƙi. Ku gani, ku duka, ku kira ni sarki, ku so ni, ku duka.
Salamu alaikum. Yawa, sanda aiki. A alhamdulillah, ya na ku aiki?
Alhamdulillah.
Madalla. Allah, na zo wajen ciyaman ne. Ko yana nan?
Eh, gaskiya kuwa yanzu ya bar ofis, baya nan.
To. Ah, lafiya lau. Lafiya lau. Dama san mace ne daga kotu. Na kawo masa, eh. To amma tunda baya nan, za ki iya karɓa aiki. Allah ga shi. Za ki samu hannu a wannan. Za ki sa hannu a wannan.
Sai a ajiye masa. Ah, dakata, ba nan ba, a nan wajen ne, a nan da sa. Ah, wannan tasa ce, ni wannan zaki bani. Eh. Madalla, na gode. Madalla, a tashi lafiya. Madalla.
Ke, ni cikin farin ciki fa nake, kina ji? Duk hanyar da zan bi yanzu na samu na je wurin bikin nan na riga na gama. Kin fahimta? Yanzu kawai ina shiryawa zan neme ki. Kin gani fa ba ma lallai fa idan muka je in dawo ranar Sunday ɗin nan ba. Ni kawai sai na ɗan ƙara kwana 2. Dan Allah. To shikenan, shikenan, yanzu bara in kira ta ita ma. Dan Allah ki zama cikin shiri. To shikenan, shikenan, yawwa.
A duniya ne, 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 a duniya ne.
Abba, wai ko wai ka san inda mai gida ya tsallaka kuwa? Ya gabe?
Yaron malam.
Na ga Abba eh duru-duru ke kabibu ya bai san ina mai gida ya tsallaka ba. Ko kai ka san inda ya tsallaka ne?
Abba bai sani ba sai ni.
To wanko dan basi mana ko zai fi sani.
A dan basin ne. Tsoliyar duniya ne. Kai ya wasa. Ya na ga tana wani rarrakewa ne, lafiya?
Kamar mai ne babu fa.
Mai ne babu.
Wallahi. Tun shekaran jiya da muka zo mai ba.
Kai?
A'a, na ta ki tashi, ina ji mai ne babu gaskiya.
To yanzu ya za mu sami mana?
Mun yi gaba za mu iya samun mai a gaba.
Kawai ina ganin kawai ku fita a tura ta kawai. Abba! Ya gabi?
Eh, yaron malam.
Ko ku fita ku tura ta mu karasa can haka, watakila za mu iya samun mai mai.
A 30 3,000 ne kawai ba.
To kai ba ga maga takarda a sarki 20,000, 15,000, 27,000 ne duk giram ɗaya.
Fiyo. Buɗe in gani.
Zan baka kai ba ne.
Ware. Namijin duniya, ka fito?
Na fito.
Ina kuma in
Zan ba wa magatakarda saƙon ku ya kawo muku.
Karfa ai mana wasa kuma.
Ka ji abin da na ce?
Na ji.
Zan baka saƙo dala ka basu. Ko yana damuna, amma wani lokacin baya damuna. Idan na ce zan wa mutum alheri, in ya tambaye ni, haushi nake ji. Abin ba damuwa, zan baka ka basu da Allah, kakka damu.
Na ƙara ɗaya kai Awwalu. Ya kace ga yan uku cinye ma kuɗin ka zan. Ina gun sana'a ta ba ga rana ake ba. Kai arne, ya naga ka biyo wanwai?
Wallahi talla yanayin ne ya zo mun a haka.
Kana da matsala, gyara fakin. Jan wuyaya.
Gida ai ka san unguwanmu ce, ba wani shege wallahi.
Kawai dan unguwar ce sai ka biyo wanwai, haka ake yi. Kwana biyu ka san yadda lamarin ka suke.
Wallahi tallahi.
Ka ɗan ringa kula kana ankara. Wannan saƙon wajen su Kamalu ne a basu. Ko a 600 600 aka siyar amfana za a yi. Iya magana ke. Sunan suna turi nake ji mai za su siya.
Eh, ba mamaki.
Eh. Ya gai ne. Rabi ko galan? Mai gida gani.
Fasta za ka kawo mana.
An gama mai gida. Abu wai duk kure a shi. Madalla abba, abba na mai gida.
Ya gama, a sallame shi.
Kawai ka bashi gaba ɗaya.
Gaba ɗaya za a bashi?
Ba shi, rabansa ne ya tsaga, ba shi kawai.
Ungo.
9,000 ne fa na ga wannan.
Haka aka ce a baka, ka je ka sarara kai ma.
Jumana.
Abba, wannan waye?
Kai baka san wancan ba.
Layi ban san shi ba.
Yaron malam ke. Wannan kuɗin da kake gani to ko a gidansu babansu zai iya buga su.
Kai.
Kuɗi ba matsalarsa ba ne, wannan kawai Allah ne ya tsaga da rabonka kai ma ka yafe.
Na ci arziki wallahi, ina godiya.
Da Allah a warwasa ce ne zo mu tafi, kai ya raina mana hankali, jiransa zami.
Abba, da Allah ka zo mu tafi.
Dan ba shi duniyar duniya.
Kaga lala aka yi ne.
Gayan nan Abba ne ya zo min da wani gaye dan malam, kai kaga kuɗin da yake hannunsu.
Yaron malam kenan. Yanzu haka a shago na wayan 1,100,500 siya.
Dubu miliyan 1 da wani abu.
Shi ka san ai asubarsa almurinsa kawai.
Shi ɗin amma gaskiya gara da ka fidda ni.
Na kalala, na kalala, ka gumto kenan.
Bakir bakir kenan. Kai ƙarya ne.
Wannan yaran kuɗin mai gida suka ɗebo. Sun ga baya nan. Dole in bi su nema in karɓi rabona, cuta ta ɗau cuta. Kai, buga baburin nan mu bar wajen nan.
Sunana Ibrahim Suleiman Annur, shugaban cibiyar Annur Islamic Medicine and Herbal Research Center, cibiyar da ta yi fice wajen bincikowa da bijiro da magunguna nagartattu domin magance matsalolin al'umma na yau da kullum. Irin matsaloli na shafar iska ko matsala na sihiri ko kuma iskan da ya hana samun aure ko ya hana samun aihuwa, ana samun ciki yana lalacewa. Wannan cibiya bata tsaya nan ba, tana magance matsala irin ta hawan jini wato hypertension, ko da ya sanya wa ɗan adam stroke. Wannan cibiya ta yi wani gagarumin ƙoƙari tare da nutsawa cikin bincike wajen magance matsalar da ke ciwon maza da mata tuwo a ƙwarya. Wannan matsala ita ce aikata istimna'i wato masturbation, biyan buƙata da hannu domin sauke sha'awa. Hakan yana haifar da matsaloli da yawa irin kankancewar gaba ko kuma matsala na ƙarancin ruwan mani ko matsala na rashin kuzari ko kuma matsala na ɗaukewar sha'awa ko matsala na rauni wajen saduwa. Wannan matsala idan ta yi tsanani tana haddasa rashin aihuwa wato infertility, tana sa prostate ya yi datti. Muna yi wa jama'a albishir, ku kwantar da hankalinku. Mun bijiro muku da maganin da muke kira masturbation cleanser. Wato wannan magani mallakin cibiyar Annur ne, kuma an sarrafa wannan magani wanda ke ɗauke da magunguna kala shida a ciki domin magance kowace irin matsala da aikata istimna'i ya haifar.
Ina 'yan uwana mata waɗanda suke fama da matsalar jinnu wanda ya shafi mu'amalarsu ta yau da kullum ko kuma zamantakewar aure. Cibiyar Annur ta ƙware wajen magance waɗannan matsaloli da kuma sauran cututtuka baki ɗaya.
Wannan cibiya ta tanadi kayan aiki na zamani domin binciko matsalolinku da kuma magance muku su.
A cikin garin Maraɗi, ofishin Annur yana nan a unguwar Zarya kusan likitan Sallama.
Wannan cibiya tana aiki da tsari na zamani wato delivery service wajen aika sakonnin magunguna a ko'ina mutum yake a cikin faɗin duniya.
Albishirin ku mutanen jihar Bauchi, Taraba da kuma Funtuwa da ke jihar Katsina. Sunana Falal Edorai. Malam Kabiru Musa Jammaje, marubuci kuma mai shirya fina-finan Turanci a masana'antar Kannywood, ya buɗe ajujuwan koyo da gyaran Turanci a garuruwan. Za a ringa gabatar da darussan tun ranakun Asabar da Lahadi. Wannan dama ce ga ɗalibai maza da mata, 'yan siyasa, ma'aikata da kuma 'yan kasuwa. Sannan za a yi wa mutum 'yan tambayoyi domin sanin ajin da ya dace da shi. A garin Bauchi za a samu ofishin Jammaje English Class a Mai Shinkafa Plaza da take kusa da masallacin Juma'a na Gwallaga. Sannan a garin Jalingo za a same mu a Laddo Plaza kan titin Hamar Wawe kusa da Runabout Mai Fatanya. A garin Funtuwa kuma za a samu ofishin Jammaje English Class a New Funtuwa Plaza da ke layin Magaji by Kabo Road. Muna buɗewa kullum daga ƙarfe 9 na safe zuwa ƙarfe 6 na yamma. Ina mutanen Maiduguri Damaturu da Jos, kuma Jammaje English Class yana nan tafa gare ku.
Don neman ƙarin bayani a kira 08067119391.
Kar ka sake ka shigo Kano fa kai tsaye. Na gaya mu. Kawai in dai ka shigo kawai ka samu guri ka tsaya. Ba haɗa connection ɗin sai ba, ya shirya ki murmurarsa don a bashi kuɗi ya damfare ka.
Kai yaro ne. Maganar mu da muka yi da Tony ma ya samu ita na ji.
Kai ne ka ɗauki 'yar gidan ɗan majalisa, har yanzu ake neman ta ba a ganta ba. Na yarinya take.
Ka kula da kula tun kafin kulawa da kula da
Akwai wani mutum da yake bashi target ko kuma yake saka shi a cikin garin nan.
A cikin bazazzakiya ko bakatsaniya ko basakkwaciya, wace ce ta haife shi?
Sarki kai
Kaga ya shiga aljanna ko wahayi aka maka daga sama?
A duniya inda ranka dole za ka sha kallo. A duniya akwai gwagwarmaya, sannan kuma akwai fama. A duniya wasu ba su da gurin kwana, a duniya wasu kuma ba su shan rana, a duniya wasu kuma ga su na fama. Da yanayi ne ke sanya zuciya kuna, waɗansu babu na ce ko dare zuwa rana, waɗansu sun wuce ma dukkanin tunanina. A duniya, a duniya ne, a duniya wani bai san ina iyaye ba. Da malami da jahili akwai a duniya, da zalimi da adali akwai a duniya, da mai kuɗi da tallaka duk a duniya, da masu laifi da masu gyara, waɗansu babu lafiya dare da safiya.